Na gaje da dudu ba. Mazaje.
Allah ya
Eh, wuya da magani ba daɗi. Eh, makaɗan duk duniya. Kai, kun rana ni, kun taɓa min inda yake makaikayi, sai ni na mai martaba sarkin Laraban na Rogo. Mai riƙon gaskiya da amana na mai Laraban na Rogo. Sai dai duk wannan kiɗan da kuka yi muku saurara. Wallahi ba ko sisi, jina nake kamar ɓeran masallaci. Haka na fito wallahi. Yanzu wannan fitowar ma da na yi.
Ai kai ni nan hadda wani ceceke.
Eh.
Wallahi nake sallama.
Baka yi a banza ba. Ai ba haɗu gaba a baka. Amma ina ga babban abin da zan fara rasa muku. Albishir zan na zo muku da shi.
Ya Allah ya saka da alheri.
Eh, kuma dan na ne zan fesa muku.
Kwarai.
Eh, ba za mu ɗauka maganar masarauta mu gaya muku sirrin ta ba.
Kwarai.
Yawwa.
Madalla.
To mai martaba sarkin wannan gari na Laraban na Rogo. To ya samu zuwa wajen mai martaba San Kano.
Baba Allah
Sun gana da mai martaba
Mai martaba San Kano.
Baba, Allah ya ƙara masa lafiya.
Bango madafan bayi.
Ta haka wallahi.
Dan Audu ka iya sarki.
Sun kuye wanda gaba salamu baya salamu.
Baba kai
Katangar gishiri kowa jingine ki sai ya lasa.
Gaskiya ne. Na wamban Kano, na Galadiman Kano.
Allahu akbar kabira.
Baban turakin Kano.
Allahu
Baban dan Amal.
Allahu akbar.
Baban makaman Kano.
Ka iya sarki.
Yawa.
Sarauniyar Ingila ma haka.
Tun daga Elizabeth har na yanzu.
Kwarai.
Wallahi.
Ka iya sarki.
Dan Audu ka iya sarki.
Kwarai kuwa.
To labarin da na zo muku da shi zan baku yanzu in fesa muku.
Haka ne.
Ya je ya samu mai martaba San Kano. Ya sanar da shi cewa ga wannan gari nasa da yake wakiltarsa.
Eh, Laraban na Rogo.
Laraban na Rogo. Barayi sun addabi wannan gari. Gida da gida. Kaza ne, akuya ne, tinkiya ne, ba abin da suka bari.
Wannan magana ta je wajen
Ta je wajen mai martaba. Ta je babban masarauta ta Kano.
Magana ta ɓaci.
To me za a yi?
Yawwa. To shi kuma mai martaba San Kano Dan Audu ya masa alkawarin cewa zai tara manyan malaman nan na ƙasar Kano.
Iye? Iye?
Tun daga kan Sheikh Karibun Lahi, tun daga kan su Malam Abba Koki, Tun Asuwini kama tuna mun, tun Sheikh Muhammad Nasir.
Eh, su Kasuwini. Haka ne.
Limamin masallacin waje ba?
Kwarai.
To ya sanar da su cewa a yi gangami.
Tijjani Bala Ƙala Rawi.
Ka tuna mun. Ya ce Su Sani Fage, Umar Sani Fage.
Su Sani Fage. Umar Sani Fage.
Duk ya sanar da su. Karewa ma har an fita zuwa su Shehu Fantami da sauran malamai.
Hasa Alarama da rarrafe kenan.
Duk da rarrafe.
An tara.
Ustazu Shaba na Wambai shi ma.
Sheikh Shaba.
Sheikh Shaba shi ma duk suna cikin wannan al'amari. Ya ce to a tare a alƙunuta, a yi zabga addu'o'i, a yi saukan Alƙur'ani kamar sauka 60.
Inna lillahi.
Kaga dai Kur'anin nan izifi 60 ne, to a yi sauka 60 da niyyar Ubangiji da cikin rahamarsa da ikonsa ya bayyana wa'annan tsinannan barayi. Allah ka tsine wa'annan barayi.
Kaga, tunda dai an ce a yi wancan aiki.
Na'am.
Wancan sauka. Ai ba sai ka haɗa da tsinuwa ba.
A'a, haɗa da tsinuwa. Ya haɗa da
Iya wancan saukar da za a yi sai ta rikita. Wallahi sai ta rikita su.
Kan kasan ba za su saurara ba.
Ba a so ka ke saurin tsinuwa ga mai laifi. Ai tun da zashi ike yi.
Daina gaggawar yin addu'a mummuna ga wanda suka yi muku laifi.
Haka ne.
Akwai hadari.
Kwarai.
To amma ai sun addabi jama'a.
To ba sai abu tun daga dai an ce gashi za a addu'a, sai a bari su ma sun zo a basa haƙuri. Ko abokina?
Gaskiya ne. To a idan ran mutum ya ɓaci sai ka kwaso wata magana da baka taɓa tunanin zaka faɗa ba. Wannan sata ya addabi jama'a. Yanzu kuma ya sake masa kuma albashir bayan addu'a da za a ci gaba da yi. Allah ya bayyana wa'annan azzalumai fatake da suka addabi jama'a. Ya kuma sake sanar da shi cewa za a turo jami'an tsaro da na farin kaya, Hukumar tsaro da kuma wanda suke amfani da kaki, za su zo su kasa su tsare lungu da saƙo na wannan karkara, su tabbatar sun kama wa'annan annamiman mutane.
Hukumar tsaro kenan. Lungu lungu, sako sako.
Allah dan isa ka, dan buwa ka, Allah dan kaunan da kake wa Muhammadu manzon Allah alaihi Allah ka bai.
Rasulullahi A'a, kai, ba a zagi na gaya ma irin wannan jarfar. Wallahi ka je ka yi ta sai ta zo ta shafe ka.
Kwarai kuwa.
To Ubangiji Allah To idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirya su.
Tsakanin bawa da Allah ba a shiga.
Madalla.
Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka sani.
Allah ka sa mu gane.
Akwai layin dogo a ƙauyen nan da ya kama har Legas zai tafi. Zai tafi har gabas ta tsakiya. Zai tafi har arewa maso gabas, arewa maso kudu, kudu maso yamma.
Ya haƙuri.
Ubangiji ka haɗa su da jirgi mai tarago 1000 a kawo.
Kai su aikin haji.
Allah Dan Allah na bai. Tsinan nan ne ba na son na ƙarfi.
To.
Da sauran tsinuwa.
To shikenan.
Ba komai.
Shikenan.
Eh.
Kun dai ji.
Mun ji.
To shikenan. Allah bayyana su.
Mun ji.
Allah bayyana su.
Amin, amin.
Za ku leƙo fadan ne dai, muna sa rai yau za a samu manyan baki.
Eh, je ka.
To.
Laku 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 laku, baba uban uban yar kazama. Laku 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 laku, baba uban uban yar kazama. Laku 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 laku, sannu uban uban yar kazama. Laku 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 laku, sannu uban uban yar kazama. Laku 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 laku.
To kai, to kai, ana cewa za a tara Ina
Wa ai kai baka sani ba. Ina tsaye ina ɓacin rai. So nake kurin ikare na sako baiti na.
Tsaya tukuna. Ana cewa za a tara malamai a Kano ai addu'a.
Ina jin. Ai addu'a Kano.
Matukar aka yi wannan addu'ar, in dai aka yi, to mun shiga uku.
Kwarai.
A Kano in dai aka yi addu'a. Ko me ake aka yi addu'a, musamman ta rashin mutunci. To ina tabbatar maka duk in dai an yi ta, malaman nan sun haɗu, an gama.
Idan aka yi addu'a a Kano, malamai irin na Kano masu roƙon Allah a Kano. Wallahi ba iya Kano aka yi wa addu'a ba. Najeriya aka yi wa, kai gaba ɗaya karkab aka yi wa, mu duniya aka yi wa.
Kai, America ma ta shafi ta addu'a, an yi wa America addu'a a Kano ta shafe ta.
Haka ne.
A to.
Haka ne.
Yanzu abin da nake
Yanzu abin da nake so da ai baka ji wani abu ba. Ai da i kare maganarsa sai i mata kuskurima. Allah kuwa ice za a yi addu'a, za a yi kaza, za a sauke Qur'ani a Kano. Sai ce kuma za a turo da ma'aikata. Jami'an tsaro kenan. To ka san wani abu? An nuna kurciya baka. Alala kuwa. Ai an gama. Wala an gama. Tashi mu je da sauri.
Tashi mu je da sauri.
A jama'a, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A taƙaice, ba sai na yi wani dogon bayani ba. Na san za ku yi mamakin ganin waɗannan masu ɗamara.
Gaskiya ne.
Kuma a garin nan dai kowa ya san su. To, a bisa ƙarar da na kai cikin gari, cikin birni, gaban manyanmu, suka ce za su turo. Ashe a garin ma muna da jami'an tsaro a cikin fararen kaya ɗaurin ɓoye, ba mu sani ba. To sai suka zo suka same ni da bosho da daushe. Suka ce, "Ranka daɗe, mu ne fa baƙin nan da ake cewa za a turo. Don kar ka ga baka ga kowa ba." Suka zo min da sutura irin ta 'yan sanda. Na gamsu. Suka yi fareti a gabana, suka busa usur. Suka yi taken Najeriya. Na ce to alhamdulillahi. Suka ce domin da ɗan gari akan ci gari. Su suka san koma an kawo wasu ba su ba, su za su nuna inda sako da sako yake. Na gano mai laifi. To yanzu dai gashin sun zo. Da Allah ina fatan za a ba su haɗin kai.
Insha Allah ranka.
A ga ɗaya daga cikinsu zai bayani.
Assalamu alaikum jama'a.
Amin alaikum
salam.
A matsayinmu na sababbin jami'an tsaro da aka turo mu wannan gari don aiwatar da aiki na tsaro. Na san cewar ba makawa mutane za su kwana a cikin mamaki ganin sun gamu a wannan yanayi da ba haka suka saba ganin mu ba.
Gaskiya ne.
Sanin kanku ne, kun san cewar barayi sun addabe mu a wannan gari na sace-sace ba dare ba rana.
Wannan haka yake.
To muna ta cewa za mu yi wa tukar hanci, kuna ganin kamar ƙarya ne. Sai muka ga cewar bari mu je mu training, mu samu horo na yadda za mu kama ɓarawo, alabashi mu fito a jami'an 'yan sanda. To Allah cikin ikonsa na shawara da amini na. Sai ce to tun da Allah ya sa mun yi karatu na boko, me zai hana mu ma mu tafi mu kai takardun mu binni, tun da binni ake ɗaukar ma'aikatan nan. Muka je muka kai takardun mu, aka auna mu, aka auna tsayin, aka auna tsayinsa. There's any problem. Aka ɗauke mu aiki, aka ba mu training na wata 1 da kwana 6. Da muka zo gurin mai girma hakimi, muka ce an yi fasting ɗinmu, sai mai girma hakimi ya ce to tun da daman za a turo 'yan sanda nan garin, Bai kamata a ce an turo baki ba, bari a turo mu domin mu tatsuguna da man jikinta. Aka turo mu da ni da abokin aikina. To saboda haka wannan wata dama ce kuka samu da mu kanmu za mu rinka aiki ba dare ba rana domin mu ga mun tace, mun kamo, mun tatso waɗannan baragurbin masu.
Alhamdulillah. Tuwo na mai naki. Tuwo na mai naki.
Ganin mu nan. Saboda tsabar iya training da muka samu. Ka fahimta ko? Mu yanzu nan mun fi mota gudu.
Ye?
Mota, kuma gudunta. Yanzu muga dama da ƙarfe 5 na asuba sai mu je Saudi Arabia mai ninki 5, mu je mu dawo, mu je mu dawo. Mu je mu dawo, mu je mu dawo.
Ka ce
Ga biya yi jirgin banza, jirgin wofi.
Yanzu yana bai a haka kake gudu?
Eh, eh.
A haka kake gudu?
Kwarai.
Audu na Hadi. Ka shiga hayyacinka, Audu na Hadi. Audu na Hadi.
Ni kenan.
Ka shiga hankalinka.
Ku bar su aikin su da haka suke gano masu
Wannan wata yanzu ba da bace Audu na Hadi. A ranka ya daɗe, aikin ne a jikinmu. So muke kurin a bamu dama mu fantsa makami. Billahi ladi.
Jama'a, salamu alaikum. Abin da nake so da ku, kamar yadda mai gari ya bayani yanzu, muna so mu ba wa waɗannan 'yan uwa namu kuma ma'aikatan gwamnati, mu ba su haɗin kai. Ko ba gaskiya ba? Kamar yadda aka turo su domin su kare garinsu, su kuma kare mutanensu.
Kai, ɗan sanda, ko mata.
Hatara ne, hatara.
Dan mu su ai mu. Yau.
Nan fada ne, ba Masar ba bariki ba ne inda kake.
To Ina tabbatar maka in baka yi wasa ba za mu canja ma suna.
Yalla bai.
Idan ba mu safa ma bakin fenti ba, Allah ya tsina.
Kaga laku-laku ba shi ya aiki da haka suke gano dabarun mai laifi. Ka san jami'in.